Jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku safiyan Asabar ɗin nan da tun jiya muka ga Allah na muna rahaman shi da ruwa. To mu kuma ba zai hana mu zuwa yin aikin mu ba da muka saba kawo muku as usual na a cibiyar wasanni da muke kawo muku ci daga nan Baina TV, Benab House, Atomic Junction, a nan birnin Accra. Muna kawo muku wannan shiri kamar yadda na ce kowane Asabar daidai misalin ƙarfe 10:30 zuwa 12:30, inda za mu tattauna kan abubuwan da ya shafi wasanni cikin gida da duk duniya gaba ɗaya, ko ta kowane fanni, ko ƙwallon ƙafa ne, kwando ne, gudu ne, dambe ne, duka dai muna kawo muku shi da ni da abokanan aiki na. Kar ku manta, za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta. Yanzu muna streaming live akan Facebook da YouTube akan Baina TV, Instagram kuma Baina_TV, Twitter kuma X kenan, @BainaMedia. Kuma za ku iya karanta labaran da ke faruwa cikin gida da duk duniya akan yanar gizonmu www.bainamultimedia.com. Haka zalika za ku iya turo muna WhatsApp messages ku akan 0553 683 010, 0553 683 010. Ku turo muna WhatsApp messages ku kenan. Kamar yadda muka saba yi, mu dudduba abin da za mu kawo muku kan shirinmu na yau kenan. A top stories mu, local stories headlines in today da za mu kawo muku, wai Kotoko propose key change to Ghana Premier League foreign player regulations. Sannan na biyu kuma, 2024-2025 Ghana Premier League fixtures to be announced on July 29th. Sannan na uku kuma, football app Soccerloca has been unveiled to improve player marketability. Sannan former Hearts of Oak CEO Hariza Ko advocates for youth leadership in club management. Sannan kuma na biyar kuma, post 2023 AFCON probe is something we definitely do, in ji Wisdom Kobna Wayo mai wannan magana. Sannan happy to be compared with Sergio Ramos, wannan ƙwallon kafan wasan Kotoko Samba O'Neil, wai ya yi mishi yana matukan farin ciki ana haɗa shi da Sergio Ramos, ana kwatanta shi da Sergio Ramos, I beg your pardon. Sannan muka shiga kasan waje kuma, wai Enzo Fernandez racism row kenan, Alexis McAllister backs Argentine teammates. Sannan EPL kuma, a Manchester United sun sign French defender Leny Yoro daga Lille kenan a dealin £52 million kenan. Sannan AC Milan kuma sun sign Alvaro Morata daga Atletico Madrid. Sannan lastly kuma, Kylian Mbappe prepared to sue PSG over unpaid wages, according to player's mother kenan. This and more za mu kawo muku akan shirinmu na cibiyan wasanni. Za mu dan zagaya mu dawo mu zo mu dora muku shirin yadda muka saba. Ku kasance da mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kamar yadda muka sani, kullum muna kawo muku Today in History da abokin aiki na Abdul, da abokin aiki na Sule Muntari, da ni da su muke yin wannan shiri ko da yaushe. Alhamdulillah, da kuma Abdulmanan Muktar da Sule Audu aka Alhamdulillah. Shi yasa kuka ji na ce alhamdulillah, da Sule nake kenan. A yasa muna nan tare da su muke kawo muku wannan shiri kowane safiyan Asabar. To a daidai wannan lokaci zai kawo muna Today in History kenan. Today in History, inda shekara 2016, wato 2016 kenan, Chicago Cubs manager Lou Piniella ya announce retirement shi kenan. Yasa za mu duba wannan a cikin baseball kenan. Aha, Today in History mu yau za mu duba baseball kenan. Alhamdulillah. A lafiya kalau.
Yau dai, today in history dai, muna da Victor Luis Piniella, wanda yake kowa san kamar ya taka rawan gani when it comes to base football. So far in his career, he plays, let's see the video is ready. He plays 18 major leagues. Yeah, with the 18 major leagues in ya coach wanga Cincinnati inda 1999 ya samu series yanda series title shi. Okay, from there kuma ya coach waɗansu teams kamar irin su New Yankees aka ga duka. Ya teams waɗannan duka. At least baseball dai US da musa kamar da Europe da baseball ya zama wani tournament, wani competition da yake mai ya shaka rawan Gani ya mutane sun so shi very much.
Ya taka rawan gani sosai.
Kuma shi ne when it comes to baseball we can't run it out of baseball. Yeah, because it's one of the legend, although no ba shi na cikin Hall of Fames because, yeah, lokacin na he missed out just only one vote ya bar ya bai samu ba.
Okay, kuma with Luis Piniella nan ko mun san kama yanzu cikin MSL, mga Major League Soccer na ke cikin game na ke cikin US, baseball ne one of the toughest game, kuma shi ke generate kuɗi. Secondly, sannan football. This man was born on the 28th of August 1943. Kuma ya coach Baltimore Orioles, kuma ya coach kuma Cleveland India, shi coach New York Yankees. Yes, during his tenure ya yi 18 season daga wajen nan, and which made him win the Champions Series way back in 1999. He even won it twice. That's
No, seven series or series three times ya ci wannan.
1977.
1977, 19
Wanga so guda kawai ya samu the title.
Shi ya samu kuma Rookie of the Year shekara 1969, sannan kuma ya manage Manager of the Year 95, 2001 da kuma 2008, sannan kuma a Seattle Mariners Hall of Fame.
Rookie of the Year,
Yana da Seattle Mariners Hall of, shi da kanshi ai ya buga ma Baltimore Orioles.
Orioles, yeah.
Shi ya buga musu da kuma Cleveland Indians da Kansas City Royals da kuma New York Yankees da Cincinnati Reds, Seattle Mariners,
Cleveland New
Cincinnati ne Da su ya doki.
Tampa Bay. Da su ya doki kuma Tankan ya koma inda ya je.
doki Silver Bay. That was 1990 kenan.
Shi yasa today in history yau ya announce retirement shi kenan from coaching.
Retirement
Wato bayan ya shi da kanshi ya yi wasan, ya koma ya je kuma ya je ya zo ya je retirement.
A in kai wasa sannan kuma ka zo ka samu kana da more knowledge of the discipline na da kyau.
Yeah, wannan dai.
A wani dai mun gani sosai kamar su, a clear example is Pep Guardiola.
Su Zidane ga duka.
Pep Guardiola ma is ya shi ya set one standard.
Yeah, of course.
Yeah, he was successful as a player. Gashi kuma he is successful As a
As a coach.
As a coach.
coach. Sannan shi kuma wannan Lou Piniella, shi kuma he was successful as a baseball player, and then he was also successful
Player, as a coach kuma.
As a coach.
As a coach of a baseball team, inda ya yi ƙoƙari da teams da dama. To, today in history mu da muke da shi kenan yau. Kenan bari mu je kuma segment na biyu da zamu duba, inda abokin aiki na Abdulmanan Muktar zai kawo muna wannan, wato video of the day, dribbles in football kenan, the dribbles in football. Manan.
Da mu kawo ku the dribbles in football. Muna ga inda players ke walakantar da juna in the field of game, in the field of the game. Ka gane ai, in dai ba dribbles, football bai yi nice. Shi ke bari football ke daɗi, ya saka kunya, mu yi dariya, mu yi kara, ka gane ai.
Bai daɗi.
So the video of the day, the best dribble. So ba easy bane.
Amma kuma kin ga last season kuma, the whole of last season, the five major leagues duka, the best in dribble taken one on one shine Mohamed Kudus.
Mohamed Kudus, yeah.
Kinga wani ma na gwada kamar like ya first season shi ya prove, because ba easy bane a ce the five major leagues nan duka, kaga na in haka statistics na gwada kamar kai ne first when it comes to one on one takes. Kuma ba easy bane player na gaban ka ja shi.
Wannan dai, yes.
Amma Duku da kuma yana jawo, amma kamar Duku shine second ko third?
Eh, shine 10.
10.
10, yes.
To masu kallo, most dribbles, the most beautiful dribbles ke da muka kawo muku, inda muka ga top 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 stars, su Ansu Fati, su Luis Diaz, Lamine Yamal da sauransu, Usman Dembele da sauransu. Mu kuma dai a nan a Ghana muna da Mohamed Kudus, Starboy Kudus. When it comes to dribble, agro ball, yana buga agro ball kenan. In ya kama ball shi yayi wasa da shi. Yasa Mohamed Kudus na yanzu it's like Mohamed gashi an naji an ce ma an kawo ana wai wani Saudi club na neman shi fa, ba ƙaramin kuɗi ba fa.
Amma for now the No, yeah,
No, he won't go. He won't go. He won't go. Ko wangama, ya sunan shi, Kante ma.
Kante.
Kante ma, West Ham. Kaga da muka abun da yayi cikin Euro na ya bari ya muna ana cewa no, he hasn't finished what he's doing in career in Europe.
Amma kuma na ji Mane kuma na so ya bar.
Sadio Mane.
Eh, zai bar, zai kuma cikin Europe kuma.
Zai komo Europe.
Zai Rumors ne.
Why not? If you are still in your A rumor ne, it's not been confirmed. It's like best of the best kenan. Amma dribble, when it comes to dribble, all time goat of dribble. My all time goat of dribble. Ronaldinho.
Oh, haba. Kake magana da yawa. Su ga su Ronaldinho, su kamar suna chant da ball ne.
Suna fira da ball.
Ana fira da Ball ne. Yasa su Ronaldo suka riƙa ball duka. In dai kai kana son fancy football. In dai kana son fancy football.
Ba. Yi magana ka je.
In kana so fancy football, in ka wuce Ronaldinho, like kana kamar fancy football bai ma ba, to forget.
To ya kana so ka riba football ka ji daɗi.
To wala na duba wani video Ronaldinho ina buga tatas kan ya cire rigan shi, ina aloko mai sa kuma. So ina gwada mu kaman ba mu ball da ko ya aka je bisa ka don ana kiran shi da magnetic football leg. Ball bai fita kafan shi o. Ball bai fita kafan shi. Shi kamar it's like he's attracting the ball, kamar magnet ina kama ina kira ball nan ne. Ronaldo nan ya yi riƙa shi ba ka yanka shi ba, baka samun ball. Ba yi ba ne irin shi Messi zo yi. Kuma kaga Messi kuma shi, he didn't really succeed with that style. Amma shi ma zo ai nashi.
Oh, Messi ya yi nashi.
Ya yi nashi.
Because shi na ga yana da speed.
Abin da ya tanye shi kenan. Kuma He has the ability to penetrate in players.
Yana da speed. Players.
PSG.
Yeah, ai ka san saboda ya zama ƙaramin mutum nan because of his body structure and the height.
Height shi ma na ciki.
Zaka ga nukun kaga ya shishige maka, ya yi what he's supposed to do.
No, no,
Ya ƙwace ball, ya kuma yanzu ga kuma he will slip through your hands, ka kasa kama shi. So Messi is another level, but Ronaldinho is the father of dribble. Oh, for not forgetting JJ Okocha.
Oh no, Okocha. Ai ko Okocha ma da kanshi, like akwai ni interview da shi da Ronaldinho. Yana buga su kan ba like su Ronaldinho sun bar football. Kaga suna ya like sun so football because kin ga kaman yadda kake buga ball, ka yadda kake son ka buga ball, in ka kana da mentor wanda yake ma ga yadda yake buga, kamar abin da yake faru tsakanin Mbappe da Ronaldinho da Ronaldo. Kaga na, so if you follow such a person, kaga na kai da kanka ba ya bar football nan. Amma Okocha dai a lokacin prime shi dai, Okocha dai ba Okocha sun yi wani abu da
Suna unfortunately, kamar fortunately for them, sun samu kuɗi don during that time no football
Su Okocha ban da sun samu wani kuɗi aka ga.
Don su ga football nan, ka ce kamar an haife ka, ka je ka wani abu yana maka daɗi, ya hankalin ki bai buɗe ba, so ka yi mun sai yara da yin abin da yake musu daɗi. So that was how they developed the love for football. So buga musu daɗi, so koyo te so them no suna buga ball as a passion. They love to do what they love to do. So as buga ball ni those that samu maybe want to become a billionaire, no, they played ball with passion, And now at the end the passion started paying.
Passion, yeah.
That was how football started generating money. Yes, in the generating money and you they modernize. In ba kuɗi ba buga ball ha two times money football.
Kace ba kuɗi ba Duba ball ba kuɗi ma ba duba ball.
Ba duba ball ai zuba ne.
Ba easy ba dai, ba easy ba.
Football dai Yanzu football inda football na ya kai dai. Yeah.
Alright, ina ga duka about dribble da za mu kawo muku kenan, dribblings mu. Za mu dan zagaya mu dawo mu zo mu ci gaba da shirin yanda muka saba. Ku kasance da mu.
Kin zuwa, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ai ka san bai shaida.
Kin shaida ni wannan da kike gani.
Bai shaida wannan abu ba. Ka san ba kuskure ne na zuba ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure, kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shaƙatawa da zaman lafiya. Akan samun saɓani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalan aure. Ku kasance tare da mu akan shirin darasin aure a yayin da muke zurfafa bincike akan ƙalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki ɗaya tun daga wahala har zuwa nasara. A wannan karo Za mu kawo muku wani sabon salo a kan shirin Darasin Aure kowace ranar Laraba karfe 4 da rana tare da ni, Hajiya Munira Mahmud. Darasin Aure, headquarter duk lamuran aure duk baki daya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nsaŋayzey, ay salama mo war gar nangu kulu kaŋ la war go. Allahido kaŋ Bayna TV na sambu war se, kaŋ ti nga ka kate war se programo kaŋ se i ga ne Addiina Fahamo, war senna ra kaŋ war ga faham. Programo go fonda ra, a go ka, Irkoy ne ma nga gana, ma nga bay jina, ma nga gana. Taka fo no nga ga gana, ni si nga bay. Nga se iri ga kate alfa kayantey, alfa beerey, i ma ka ka iri fahamandi iri addiina misawey.
Addiina Fahamo, every Sunday at 8:30 p.m., only on Baina TV.
All work and no play make Jack a dull boy.
All play and no work make Jack a lazy boy.
Akwai lokacin aiki, haka kuma ne akwai lokaci na nishadi.
Hanzari ba gudu ba.
Mun sake kawo muku a sabon salo na shirin da kuka fi so, Baina Showbiz.
Za mu shigo unguwanninku mu yi wannan shiri tare da ku.
Sai kuma mu ci gaba da kawo muku duk abin da ya kunshi game da nishadi a cikin zangonninmu baki daya. Kada ku manta, ni ne naku Ambassador Entertainment Bash, AKA Sarkin Zango, tare da abokiyar aiki na
Aisha Muktar. Kar ku yi nisa da talabishin ku kowane rana Asabar.
Inda muke gabatar muku da wannan shiri Baina Showbiz.
A ce muku me, a ce muku daidai ne. Baina Showbiz, farhanku fifikonmu.
To, masu kallo, barkanmu da dawowa. A yau ni zan kawo muku transfer gossips na wani aiki yau an sa hannuna. Yasa a cikin jita-jita sai da sayarwan footballers kenan, wato kasuwansu. Mun san season ya kusa farawa, irin haka zaka ga ana guje-guje, kowa na so ya sai players shi saboda ya karfafa teamin shi for the upcoming season kenan da ke zuwa. So na farko da zamu fara dubawa, to, Manchester United are willing to let Brazilian forward Antony depart on loan this summer. Amma wai if only the club are prepared to cover the €70,000 a week wages, in ji ESPN kenan suka rawaito wannan. To, wai suna Manchester dai za su yarda su bari Antony ya wuce inda wato team da za su karbe shi aron nan, in sun iya su biya wannan £70,000 a week wages kenan. £70,000. Footballers na samun kuɗi o, ko dai ma mun sake career ne. Wanga 70,000 a week, 70,000 a week, wannan ma on loan kenan, ba permanent deal ba o. Loan, ba permanent deal ba. To, Antony, duk wanda ke son shi ya je, su je su kawo 70, in sun yarda su biya £70,000 wage every week. Every week o, every week 70,000 ina da yawa o. So ina imagine abun da 70,000 zai yi ma rayuwar mutum. So Manchester United, to, Manchester United mun ga dai sun initially an maiko Erik ten Hag ya wuce, shi aka bari ya zauna. To ina ga Cikin plans offload wasu players da bai ne cikin team shi kenan. Maybe unfortunately, a to maybe yana so ya sallame shi wuce, ya ga kamar yanzu ideology shi da shi bai yi daidai ba, yana so ya sallame Antony ya wuce kenan. To, na biyu kuma da za mu duba, Barcelona. Barcelona kenan. Barcelona, mu mun san dai Barcelona ba su da kuɗi, yasa ana maganar sai da sayarwa ya kamata su nemi wuri su zauna su yi shiru. Amma ana neman player, muna ga su masu ai na ai, fans suna musu su kan TikTok, ana send musu donation saboda a sai Nico Williams. To yanzu kuma ba Nico Williams ba o. Wai sun submit 6-year plan contract for representatives of RB Leipzig zuwa Dani Olmo. Wai suna son Dani Olmo, dan ƙwallon kafa mai shekara 26 kenan. Wasu na son Dani Olmo daga RB Leipzig kenan. Shi kuma musan dan ƙwallon kafan sakiya ne, sakiya yake bugu, wato midfield. Yasa wai sun submit 6-year contract to representatives shi kenan, saboda su same shi ya zo ya buga musu daga Barcelona kenan, in ji Mundo Deportivo, wani Spanish newspaper, su suka rawaito wannan wato report cewa Barcelona wai sun submit 6-year plan na contract in 6 years, shekara 6 kenan, to representatives of Spain and RB Leipzig midfielder kenan. Shi masa dan Spaniya ne, na buga ma Spain, su ne wato current champions of Euros kenan da aka kammala daga kasan Germany. So RB Leipzig, if they are willing to part ways with Dani Olmo ya je Spain, in ya je Barcelona kuma ya koma gida kenan, don musan Barca dai cikin Spain yake, kuma ideology bugan ball Barca da Real Madrid is what the Spanish national team plays. Yasa in ya je ma ba zai gaji ba, maybe problem da zai samu ne wa zai cire shi ya samu ya buga. Sannan a bayan muka fita kasan Spain, yanzu zamu zo mu shiga England kenan, kasan England. Waito Crystal Palace sun yi ready su bid a Emile Smith Rowe, dan ƙwallon kafa mai shekara 23. Wai Palace za su bid shi for £30 million kenan. Ni na jin kuɗi na mai na bari hankali na na tashi ne yanzu kuma na wai £30 million da su da England midfielder ne shi ma. Ina ga this season kamar midfielders sun yi hot cake fa, midfielders da defenders mun ga sun yi hot cake. Shi yasa a Emile Smith Rowe, a dan ƙwallon kafa mai shekara 23, wai Crystal Palace are ready to bid £30 million for him kenan. To Arsenal dai mun san su suna kaiwa ne su yi gudu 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 o kullum rana up Kullum rana up, sha ci su a wuce su da wani 1 point, wani 2 point, 1 point da 2 point.
Ƙarshe sha shiga gaban su.
To maybe mai yiwa this time around dai Allah ya ji tausayin su, ko dai City sun ji tausayin su kuma. It doesn't look like City are backing down anytime soon. Yasa maybe suke so su ƙarfafa midfield su.
Manchester, Manchester mun sign Yoro.
Kai dai samu haƙuri, mun zo mu wannan magana. Sannan kuma to za mu sake komawa garin Spain kuma, inda Spain midfielder Roberto mai shekara 32 a wai zai komo a yana so dai ya koma wato England kenan, Premier League, in dai contracting shi ya end da Barcelona kenan. Yana tunanin zuwa Premier League dai wurin zuwa ne, ba dan ƙwallon kafan da bai so ya je buga Premier League, the best league in the world. Yasa yana duba kamar, amma 32 years dai, to shi dai mai je irin yan baya baya na yan kasa kasan nan, don su City da United da Chelsea da Liverpool dai ba su ɗaukar ɗan shekara 32. A wannan kuma Mundo Deportivo suka rubuto wannan a rumors na. Sannan to an zo da Abidjan Blues kenan, su kuma wai sun recall 20-year-old midfielder Leslie Ugochukwu daga French Olympic squad kenan amid plans to loan him out this season. Da za a kai shi loan kenan. Sai yasa Leslie Ugochukwu an kira shi ya bar French Olympic squad nan ya zo ya ci gaba da aikin shi da yake yi kenan. Leslie Ugochukwu shi kenan muka gan shi kan screen. Da an yi ni dai dan Nigeria ne Leslie Ugochukwu, amma yana buga ma the French national team, so he's been recalled to come and participate saboda za loan shi a plan. Wani kuma da Athletics Suka rawaito wannan story. Sannan na shida za mu duba kuma to Chelsea kuma suna so su sign goalkeeper, su sign a new goalkeeper to rival 26-year-old Spaniard Robert Sanchez kenan for number one spot. To kasan in ana sai da sayarwa, da wuya ka je an yi maganan goalkeeper.
Keepers.
Goalkeeper sun aka ajiye su inda suke suna dadewa sosai, don akwai baya baya mutane na baya ali 3 4 goalkeepers. Shi yasa shi wannan Chelsea wa za su sign wani, saboda ina ga ko sun ga kaman bai taka rawan gani sosai kenan, suna so su ƙara wani kan shi, shi ya bari shi idon shi yayi ja, yana ƙoƙari sosai. To wannan kuma Telegraph suka kawo wannan transfer gossip nan da rumor nan. Sannan to Liverpool, you never walk alone, wasu na so su sayar da goalkeeper su suma Caoimhin Kelleher, za su sayar da shi inda suka samu suitable offer kenan. Su ma suna ƙoƙarin su sayar da shi. Shi kuma wannan matashi ne sosai, dan shekara 25, 25 year old, yasa kuma dan garin Ireland ne. Yasa su ma suna da suka samu suitable offer a offloading shi from the You Never Walk Alone gang kenan. So mu shiga kasan Brazil kuma, inda muka ga wato Brazil forward Richarlison mai shekara 27, where he is now open to moving to Saudi Pro League by his current club Tottenham are demanding £60 million. Da ana so ya je, shi da kanshi na so ya je kasan Saudi, oil money wurin kuɗi yake, yana so ya je shi ma ya samu share of the oil money. Amma yanzu kuma su Tottenham suna cewa no, suna demand 60 million. Is it worth 60 million?
That's it.
That's the problem. Wato suna so su yi mishi kamar ba su so ya je kenan, yasa za su bata mishi lamarin shi, za a sa mai kasa cikin garin shi, a hana shi zuwa ya je ci oil money, ya saura yana cin pound. Yasa so if they are willing to pay that's their demand, 60 million kenan. If they are willing to pay Richarlison to go to move, or he still remains at Tottenham Hotspur kenan. So next one da zamu duba kenan kuma, where West Ham are in talks to sign midfielder N'Golo Kante, N'Golo Kante mai shekara 33 daga Saudi Pro League Al Ittihad kenan, a inda shi kuma wannan deal nan zai iya cost kamar £20 million kenan, Guardian suka rawaito. Shi dai wannan dai da ɗaya ya buga ma Chelsea, aka ga kamar Chelsea sun yi sun kwashe duka albarkan da mai da komin jikin shi, shi suka sake shi. Da suka sake shi, sai Al Ittihad suka ɗauke shi. Shi ana ganin kamar a N'Golo Kante ya ƙare, N'Golo Kante ya ƙare, ana mai koyo, wayo wayo N'Golo, N'Golo ya ƙare. To N'Golo ya ƙare, N'Golo ya ƙare, shi kenan N'Golo, muka ga N'Golo ya zo Euros fa. N'Golo ya tashi da ƙura, ana ga kamar a'a, ko dai ba N'Golo bane, ko dai N'Golo an je an bashi wani sabon jini ne, ba mu gane ba. N'Golo da muka ce ya ƙare har ya je Saudi, gashi N'Golo ya taso kuma fa. N'Golo is everywhere, ya fi MTN ma everywhere you go. Ko ina kake.
I mean blood donation.
I mean blood, an bashi sabo, an pump my new blood ko. To new blood da aka bashi da really work for him, don da aka ga wani rawan ganin da ya taka daga Euro, mutane da wani cewa a a a a a N'Golo bai ƙare ba, ya kamata N'Golo ya dawo Europe, ya zo ya babbata ko ina.
Bai ƙare ba.
Shi ne muka ga kamar West Ham sun ba da bid, suna son shi ya zo musu a wannan. To in dai shi ma ya bar oil money ya zo kuma ya zo, ni ina ganin ya zo zai zo ya gaji ne, don kaga Saudi na base ba competition sosai kamar Euro, England.
England.
Yasa ya dai sauran ya rufa ma kanshi asiri, don in ya zo Europe, ya zo West Ham, an expose shi kuma, don mun san kamar Chelsea suka riga suka use shi, sun use shi, sun wanke shi, ya worn out. Yasa to N'Golo Kante, inda ya yarda ya komo a England kenan. Sannan kuma a Tottenham dai, to wasu kuma suna fama da su beat Fulham da Manchester United kan wani a player, wato Scott McTominay. Wai suna so su beat su Tottenham suna to Tottenham ku kuna da kuɗi, in su Fulham kuma kuna da kuɗi, in Manchester, ku da Manchester za ku zo kuna jayayya kan player, even though dai mun san Manchester ba kamar Manchester da ba, Sabon management na suna kan haɗawa sometimes, amma ku ina, ku ina su Fulham da su Tottenham, ku zo kuna jayayyen player da Manchester. To, time will tell kenan. A mun ga wannan how it will go dai over the days. Mun ga wannan da Sun suka rawaito shi wannan. Sannan a za mu du still dai kuma Fulham, a to wasu ma suna so su kawo wani Brazilian midfielder mai suna Andre daga Fluminense kenan. Suna so su replace wato shi João Palhinha, da yanzu ya move ya je Bayern Munich, shi yasa suna neman replacement. Shi yasa suna so su kawo Andre mai shekara 23. Shi wanda suka offload shi yana da shekara 29. Yasa suna so su inject new blood into their team kenan. Yasa ana duban wannan kuma da Standard suka rawaito wannan a transfer gossips nan. So lastly, a muna cikin dudubawa dai Arsenal, Arsenal kenan. Su dai to muna kaiwa gamu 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 she mu sake kuma a sha gaban mu. To su kuma wasu na so su a interest su kan England defender Marc A Guehi daga Crystal Palace suke so su kawo shi, kuma suna demand, Crystal Palace na demand 70 million don shi 20, 24 year old England international ne. So Fulham, Crystal Palace na demand wato 70 million pound daga Arsenal. Okay, Arsenal su dai, well, tun da dai ga sunan kocin su gana da ga da ya wuce ne ma Arsene Wenger. Tun da Arsene Wenger ya bar wurin da, Arsene Wenger gaskiya shi mun san shi da kwekwe.
2 million, 1 million.
Bai shi bai wuce wannan.
Bai wuce wannan.
Kwekwe ya sai shi ka da arha ya je siyar ka da tsada.
Ya sayar shi babba.
Amma yanzu haka mun ga tun da ya wuce ana suna dai same players da tsada dai. To gashi na an ce wasu kawo 70 million. Muna so mu gani in dai sun cire amma ina ga yayi ma Arsenal wuya.
Ah, Declan Rice wannan school sign shi.
A to.
Ya yi signing 100 plus.
100 ko? To wannan dai 70 muna duba mu gani dai sun bayar ka su je su consult Arsene Wenger zai ce 70 ya yawa. Mun san shi dai yayi kwekwe, shi Ijebu kenan.
Allah, Ijebu ba.
Ijebu. Ijebu lahun. So to Abidjan Blues su kuma suna neman fa Osimhen fa.
I still sun ce ba su so shi, amma ƙarshe Eh, Osimhen.
Osimhen.
Ba mu ce ba mu son shi ba.
Osimhen.
Ba ku ce ya ƙare ba.
Ba bai ƙare ba.
Ah, okay.
Chelsea wai suna son Osimhen, suna so. Sannan kuma front runners dai mun san PSG ke gaba gaba, saboda kuma kasan su Mbappe ya wuce. Mbappe ya wuce na suna neman su replace shi.
Replacement.
Yasa is likely ya je PSG.
PSG.
Aka dai muke dubawa da yasa, amma front runners nan dai PSG ke lead in signing Victor Osimhen kenan.
PSG.
Shi mun san dai a last season daga Napoli ya taka rawan gani sosai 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 sosai. Yasa suna son su kawo shi England. Sannan yan France kuma na ƙoƙarin jan shi. Anya ko bai zuwa France, don France da Italy suna da kusa.
No, yazo England, yazo England ya yi daɗi.
Ya yi daɗi ko?
Eh, yazo England.
Ya zo England ko?
Muna so yazo England.
Okay. To Victor Osimhen, alhamdulillah, wani ce maka kaman ka je Chelsea saboda England ya yi daɗi, yasa ka je England.
Shi daɗi. Eh, ka zo. Because Manchester na da Euro.
Eh, Noni Euro.
Eh, yana wajen, yana jiran shi.
Noni Euro ko?
Eh, yana jiran shi.
Yo, No problem, no problem. So lastly, kan transfer gossips mu da zamu duba, to Abidjan Blues da Chelsea. Abidjan Blues, wai Abidjan Blues kenan, mako team, wai su to wai sun receive contact daga Newcastle, kamar suna neman availability English winger Noni Madueke. Suna son su sign Noni Madueke kenan, shi mai shekara 22. Newcastle kuma musa yanzu sun samu kuɗi.
Suna da kuɗi.
An ba su kuɗi, oil money ya shigo.
Oil money. Ah.
Kuma yanzu oil money ke rule duniya.
Ah, football is oil Eh.
Kana da oil money, baka da problem. Yasa oil money muke jira yanzu. Chelsea to da su da Noni Madueke yau ya dame ni ba Malam Farido. Shi Noni Madueke na ma yana ba Malam Fari ya wushi kuma yana wani ce wai wani player ba wai Noni Madueke, Malam Fari wai Noni Madueke. To ku ba ku so, Newcastle na so.
Ya je wajen kuma je pick form.
Eh, ah, already ya pick form Chelsea.
Noni Madueke.
To ku bar shi mana.
Ya pick daga Chelsea.
Ah, Chelsea bai sire shi.
Ba su sai da Noni Madueke, kana cikin management ne, kana Kana cewa
Loan, loan.
Zai je loan.
Loan da
Loan, to loan din ma Malam Fari ma shi da mu da aka ce za a sign Noni Madueke, bai understand ba wai wane ne Noni Madueke. Shi wannan player shi bai san shi ko ina ba, amma ka sign Noni Madueke. To Noni Madueke maybe ya koma ya je Newcastle da buga a wato wasannin shi kenan.
Newcastle.
To masu kallo, a nan za mu kawo muku ƙarshen a transfer gossips da yau ni na kawo instead of Malam Fari. Ni na ɗau wannan nauyi na kawo muku shi yau. So that's it about our transfer gossips and the transfer news kenan. Kar ku manta, kamar yadda nake kira kullum, ku turo muna messages ku in kun ga favorite player ku ana so a sai shi ko ba a sai shi. Za ku iya turo mana sakonnin ku akan 0553 683 010. Ku turo mana messages ku, muna jiran WhatsApp messages ku akan 0553 683 010, saboda mu samu kuma in kun ga favorite player ku ko kuna son wani team ku, player da kuke so ya sai, ga su Kotoko, ga su Hearts, kuma maybe su ma suna fama ana jan juna. To su dai sunan su wayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya ce wayo, shi na tuna abin da Asko suka yi shekaran jiya. Enoch.
Zaka ce kawo magana.
Enoch, su sa Enoch saboda 20,000.
To ba su da
Saboda 2000, 2000, 2000.
2000.
Shi ya ce na son 10,000.
Shi suka ce su 8,000 za su ba shi ko?
No, wai 7,000 ma suka, 7,000 suka yi. To ƙarshe gashi nan yanzu ya wuce.
Yanzu kuna zaune kuna cije hannu.
Eh, ya wuce.
To shi yasa na maganar su inna lillahi, shi dai a musu roƙo Allah ko mun yi musu saukar Qur'ani mu
Ai su daga suna da goma da Kotoko. Suna da goma.
A to ba sun ci a shekaran jiya ba.
Amma Kotoko dai.
Three times kenan da suka ci cikin this year.
Eh mana. Ah.
Three times.
Gashi shekaran jiya sun ci su.
Eh, amma Lamarin personally ba easy bane.
Amma me?
Na ce maka su ba su da plan. As of folk, let's be realistic, they don't have a plan when it comes to sign. They don't have a scout. Da suna su in ba ruwan ido ba, a team of has caliber suna buga justify.
Kin gani ba, mind su ne ba. Us is a very big club.
Ayo.
In player in ka zo is an also like platform a ganka ka excel. Kana cikin teamun su, kana sana abin da suka sa cikin hankali manyan suka cikin hankalin su kenan. Yanzu kuma football ya move from that perception, kana sana kai ce kamar, oh, saboda teamin ka is very big team, in player ka zo ka excel an ganka. To inda yake nan ma gashi wani team da mai ya gan shi wajen nan kuma ya tafi shi.
A to shikenan. A to
Ko dai ba shi gani ba, kana kamar team da kaɗai za a ga gurin ka kaɗai, eh, wani team zai zo ga player. To gashi nan bai zo gurin ka ba ma, wani team da ba ya gan shi ya wuce.
Alright. To muna da bako cikin gida. Muna da bako cikin gida. Da mu da shi za mu yi aikin mu tare da shi. Za mu tattauna. Na ga shi, mun san shi, Abidjan Blue fan ne. Mun ga kuma kiki kira wasu Kaga jersey sabon da suka yi, na ce alan wani jariri suka bari ya musu design, wani irin jersey.
Yan babbaku kenan.
Jersey wani ne a kyau.
Wai ke da kyau.
A tamfuni.
Na ce miki da na ga jersey na ina ta ma za su fly ne.
To, Yau muna tare da Mubarak cikin gida, da mu da shi za mu yi aikin mu yau, za mu tattauna.
Ko Batman ma bai sa wannan.
Riki, an tashi lafiya? Ya yau? To, Abidjan Blues, sai Abidjan Blues. Ka dai ji maganganun da muka yi, jite-jite, gossip transfer, wanne ya catch attention ka as a Chelsea fan? Kun release Noni Madueke ko dai kun bar ce saura? Malam Fari da bai so yana ji suna da shi ce Noni Madueke.
Daidai Madueke nan da kanshi nan, a lot of Chelsea fans nan ba mu so shi ba.
To, an zo wajen.
Lokacin da yake zuwa nan ba mu so shi ba. Why? Because she mu muna ga muna da irin shi da yawa daga Chelsea.
Ok, daga Chelsea.
Aha, nan kuma mu muna gan wayan da muke son kuma da muke son a kawo su, shi aka kawo Noni Madueke.
kawo.
But ya zo shi bai gan kai. Later kuma before season ne ending na, ya zo ya pick form. Ya zo ya pick form because ya zo ya samu good partnership da Nicolas Jackson. Sa ya zo partnership ya zo yana pick. Kuma kamu manta inda ya fito ne, ya fito Netherlands ne, league nan bai da wani ƙarfi. Yasa lokacin nan shi da Cody Gakpo suna bugun ball nan da kyau. Amma da ya zo Chelsea nan, kaman wurin nan ya zo ya meet Big boys wurin nan. Kuma ya zo wanda yake compete na yaron ya tashi ko Palmer bai iya ya karɓi wannan position nan hannun Palmer, shi dai maybe a nemi wani position da ba sa Palmer, shi a push shi a kai shi wings, saboda Madueke nan shi nan ba ka buga shi wings ba, shi dai as a striker, shadow striker. Kuma Chelsea nan, Nicolas Jackson nan shi za a bari ya buga ko ya kai in ba shi nan ma wani bi ma Palmer ke buga 9 nan. To abin da ya sa dai mu muke gan kamar this year da a bari shi, saboda last season nan, before season nan ya end nan, ya pick form. Kuma this year nan muna cikin European competitions, yasa muna duban da mun same shi, at least ya ta wan muna waɗansu football games kamar EFL Cups da su FA Cups na maybe Europa Conference League na ya ta mu, saboda league nan dai muna da players da yawa. Kuma football dai, you never know, mai yiwuwa ma ya zo ya buga fi wayanda suke buga, shi ya zo ya zama Thank you.
injury kuma.
Shi ya zo ya zama starter, shi lokacin nan kagan ba wanda kai baka so nan, kagan ya zo ya wuce. Kuma football kuma season ne, mu duka mun san kamar season ne, in season kai wuce, ya wuce ne. Aha, kuma shi Madueke nan ba wani babban kuɗi aka siye shi da shi ba, yasa ba wannan pressure kan shi kamar su Anthony da kai maganan su 70, an biya kamar 100 million, 100 million, 90 wani abu million to an biya. So and then if you come and then ba gan impact da kake making nan, then ta wurin ake gan magana. Amma su Madueke nan ba wani kuɗi bane. I think it was around €25 million Chelsea suka biya suka doke shi. It was even a Yes.
19. 19.
Suka biya suka doke shi, so it's not anything da za mu ce kamar Chelsea sun lose. Kuma he's still young har wa yau nan, shi bai kai wani wuri ba, he's still 22 ko da yasa akwai more abin ga gaban shi, time gaban shi. Kuma in ya je England under 21, 23 na duka yana pick. I think he was the second best player at the under 21 World Cup ko beside Ko Palmer, yes.
Palmer.
So yana da shi, akwai abin nan na nan, amma yana da promising future.
Yana da promising future. Amma kuna kamar yanzu dai ba ku need shi.
Esa ba ce mun za mu sare shi ba, at least ya samu Loan, ya je ya samu experience na, it's better.
daga Stamford Bridge. Zai je loan.
Ka same shi loan.
Wani ya je ku je wani ya muku kiwo shi ku zo ku
An mu ma mu yi ma mutane kiwo, mu ma mutane kiwo.
Yeah, mu kiwo.
Hazard lokacin da ya kada za mu ci amfanin shi, Madrid suka zo suka
Kuma kun ci amfanin shi. Hazard dai Chelsea ci
Ba mu ci amfanin shi ba, mu ci amfanin shi inda ya kai ba.
Ba suna so su yi mishi da suka makante. Aka yi fasa fasa aka yi.
Sai ana so.
Kante ba Kante, Chelsea sun san kamar he wasn't done, but maganan duka ne, Kante still he was having injury issues.
Issues, yeah.
Aha, shi ya dame Chelsea. And then Chelsea kuma was No.
To ai sun shi ne yasa yake ta
Kun yi na ya sami injury.
Ba Chelsea.
There were times da ya kamata da mu bari shi ya futa, amma lokacin nan ba mu da wannan player nan da zai yi muna wannan aiki nan.
Zai iya karɓi So
So ya kamata yi force ya buga, kamar yadda Enzo Fernandez muka force shi yana buga cikin pain ne until the last end of the season. Team na suka decide kamar no, muka yaka mun damu yaro yasa mu bari ya je ya zama ya samu
Ba mugun hali kenan ba.
lafiya
lafiya sannan ya komo. Eza Kante da Kante, kowa ya san Kante is the best midfielder, one of the best defensive midfielders in the world, if not the best at the moment, one of the best in the world. Yanzu da akwai su Rodri, su ma sun pick form. Ya samu yamce saboda shi ya koma Saudiya, kuma league nan ba kaman league Premier League nan bane. Aha, isa banda sure dai ya fita team nan ya komo because because Kante nan da kanshi, shi da kanshi ya san kaman yanzu nan ba kaman da bane, and then he needs somewhere da ba pressure,
Etihad ko?
Pressure.
Ya samu kanshi da kyau. And even ni shi na gan kamar even after Euros nan da ya retire from international football because ba abin da ya saura mishi wurin nan, saboda ya tun doki
Bai kare
World Cup.
World Cup nan, ina da Nations League, ya doki Europe, so bai da need ya da ya stay.
Europe ma.
Maybe yana duba yana so ya je 2026 World Cup na after wannan, maybe after, don su Ronaldo duka har wa yau yana cikin bugawa. So ya ba ka iya ka blame Kante.
Ororo kenan.
Wani ne.
Yanzu muna duba abinda muke duba Chelsea dai, muna duba yanzu dai mun doki team na, mun ba young coach, muna da young players, kuma muna dubawa kamar mun iya mu
Kun ba young coach.
Kuma mu all the time na mu ko da ake magana
Chelsea
Allah.
Chelsea nan kamar ba mu gan kai na. I think it was just 3 years ago muka doki Champions League. So and then No, kin san cikin Premier League for the past 20 years mu ne successful club.
Yasa ba wani abun tsoro Club.
Ba ko City ba su kusa da mu.
Amma yanzu City sun zo sun kpɔ.
No, ba su kwa mu ba, mu ne successful club in the last 20 years.
Oh,
Mu ba wanda zai, yes, mu ke gaba Premier League na FA Cup na Champions League.
Mun doki trophies.
Champions League na ma mu ke cire England kunya, saboda ana yi aje kamar 10 years ma ba wanda ya doki, sai dai mu mu zo mu doki.
Ba wani
Idan ka duba FIFA Club World Cup nan ba da aka samu ma, an samu cikin first spot, wato wayanda suke ƙoƙari in the last 10 years. Yasa mu muna cikin wannan, yasa mu team mu da bai je ƙasa ba, just kamar football akwai trying times.
Kamar yadda Man U suka zo suka samu issues. Amma ka duba mu namu na, abin da ke bar muke better muka fi Man U ne, mu kana gan kamar akwai promising future. Amma United na still na ka sare team, ka doki ka ba British man wanda shi bai son cire kuɗi, wanda ya ce shi budgetin shi duka 100 million ne, yana neman 3 players, Ugarte, Zirkzee da su Yoro da su Wawa.
Braithwaite.
Brighton, kana gan they are not looking at the future and then they don't even know what they are doing.
What they are doing.
Aha, kuma ba small team bane, ba small club bane, and mu duka ma we were expecting kamar su kori coach na because ba abin kirkin da yayi. Inda yana Chelsea ne da an tun sallame shi.
Oh, an sallame shi.
A Chelsea dai su ba su waste time when it comes to players.
Saboda mun san inda muke so mu kai kan ba mu ba ka wannan time nan ka bata team mu san.
Time
Potter ma kun ka Potter ma ba.
Ah,
To, sai shi kenan Musa.
Patrick Vieira ba sallame Patrick.
Ya je Strasbourg, mun bari ya wuce.
Ya wuce.
Lampard ya zo ya wuce, ya zo ya wuce ma.
A Lampard shi na shi nan second time na an kawo shi ne zai stabilize team nan.
As interim.
Zai stabilize
Saboda lokacin nan shi ana neman, no, shi ana neman at least kaman a ce wani young coach da yake taba bugun team nan da yake aha.
Ko ke so young coach.
To gashi na sun kawo amma sunan coach, young coach.
Enzo Maresca.
Enzo Maresca, eh.
Eh, Enzo Maresca young coach ne. To mun ga aiki da season ya fara.
Insha Allah, insha mu muna so mu bashi muna so mu bashi time.
One match.
Ba mu so mu dibiya mishi pressure.
Ko?
Chelsea.
Eh, ba muna so mu bashi time
Chelsea
Looking at team na shi big disgrace Chelsea.
because abin da ya sa muka kawo shi because of young boys na muna neman wanda zai yi gel da su young boys na firan su na tafiya. Kuma an ka duba team mutum da ya zo kana gan training ma ba
Oh, nice, nice, nice. Muna da ganga.
In ba case Enzo nan ba, like
Wannan magana ma ba wani
Ko?
Magana ba, yeah.
Kusan da aka fara last season, Chelsea sun yi baki sun fi hakan ga.
Oh.
Amma da season ya kai tsakiya da su ga matsayin su ba su ce komai ba.
Oh,
Yasa da season zai end suka yi kamar sun pick up, yanzu sun samu sabon baki.
Kira ka damu.
Ba ban damu ba.
Ai mun I could lose first match go pre-season.
Oh no, wannan.
Amma mun fara
United dan ka duba team nan dai still bai da kyau.
Oh, United, in ka ce team United bai da kyau.
Kyau.
United, in ka ce team United bai da kyau, ni ban jan gadama because the right thing da ya kamata ana yi wajen nan ba yi.
Ba yi ba.
Amma kin gani ba, compared to last season and this season, to me ni na ga man season ga is promise because one, kin ga kaman Van Nistelrooy, an kawo Van Nistelrooy ya zo ciki, da zo mun yi magana kaman ba wanda ya yi wasan zo ciki.
Van Nistelrooy, In ya zo
Kin ga
Van Nistelrooy nan na ya fito ya zo United?
Eh.
Wani team ya fito ya zo?
Ba team.
Ah, shi ba coach ba ne.
He's an assistant coach.
No.
Assistant coach.
Wani team ya fito ya
PSV.
Eh, PSG.
PSG.
PSV.
Eh, PSV, eh.
Wani aiki
Oh, wa assistant.
Eh, Director ko ba?
The director ne.
But he's played football.
Wani aiki ya yi wurin nan?
The sporting director.
Yasa mun duba shi Ruud van Nistelrooy nan man na shi ba mai so magana da yawa ba.
Ba kai magana ba o.
No,
Gashi McCarthy, Ben McCarthy, eh, Ben McCarthy na South Africa da aka ɗauko shi aka kawo cikin team mu. Last season mun ga irin ƙoƙarin da ya cikin team mu.
Kamar yadda kuke cewa young young coach in Chelsea.
Na ga sai na young team,
Abin da ya sa aka kawo Van Nistelrooy nan, United team owner nan shi ya cut wani point ne, bai wuce wannan point nan. Van Nistelrooy nan shi ya accept ya karɓi abin da za a bashi duka. Backroom staff na team
Because he's a legend.
He's the legend of the team.
Not because he's a legend, because he moves with their budget, so they are okay with him. Mu backroom staff mu da muka kawo su, I think we are paying almost 30 million. United bai biyan 30 million.
Wannan it doesn't matter. It doesn't matter how much you pay.
But it's about the work he's going to do. Ni ban gan Van Nistelrooy as any additional one.
You, as you, as you.
Amma ka sani, this is not the first time United is bringing in a player. Ryan Giggs, but na United did. But look at the time United started performing these shambolic performances. Ya did.
Neville bai zo ba.
Ya zo.
Me zo yi?
Ko bai sake ba.
Shi Neville nan ma shi yana da coaching license da ya zo.
Ko Solskjaer ma ya zo duka.
No, only Gunnar Solskjaer ya zo as a head coach ma ne. Shi ya zo irin su wanga nan su sun zo ne, amma gaskiya dai to sai da mu duba abin da shi ma zai yi.
Amma ni na magana kamar ba.
Mun ga kowa an ga ƙoƙarin da kowa zai yi.
Za mu iya mu duba abin da shi ma zai
Masu kallo na shiga ku manta, still dai ku turo muna messages ku akan 0553 683 010, 0553 683 010. Ku turo muna WhatsApp messages ku saboda mu samu mu karanta muku. Haka kuma muna streaming live on Facebook da YouTube a daidai warhaka. Bari mu shiga cikin foreign tidbits da muke da shi kenan. Na farko story da za mu duba yana foreign tidbits kamar Enzo Fernandez racism row. Alexis McAllister yana support wato teammate shi kenan.
Fernandez apologized this week after he posted a video on Instagram following his team's 1-0 win over Colombia in the Copa America final that showed him and other Argentine players singing an offensive song that singled out French players of African heritage kenan. Chelsea and FIFA have opened an investigation to the incident after the French Football Federation, wato FFF, announced it will file a legal complaint over racist and discriminatory remarks made by Fernandez and his Argentina teammates kenan. Mac Allister, who does not appear on the video, told Argentine radio station Urbana Play, and I quote, abin da ya ce kenan wai, "Enzo has already apologized and he explained what happened. There's nothing more to add. We know Enzo, we know he would never do it with bad intention. It is more of a chant that stuck and it's more in a mocking tone than anything else. The most important thing is that Enzo apologized and we have to give value to that." The same chants by some Argentina fans emerged before France and Argentina met in 2020 World Cup, 2022 World Cup final, which Argentina won kenan. To teammates shi kamar su Wesley Fofana da Christopher Nkunku na France sun express discontent kenan, har ma sun ga sun unfollow shi kan Instagram. Sannan, and I quote, in ji Mac Allister kuma, "The reality is that here we are not a racist country," he said. "We are not accustomed to talk about racism. It is an important topic. You have to be very careful with what one does and one says, especially in Europe, because it is more sensitive," in ji Alexis Mac Allister kenan ya ce in the defense of his teammate Enzo Fernandez. Shi dai Enzo Fernandez da kanshi ya zo ya ba da haƙuri, amma har yau dai ba mu ji Argentine FA sun zo sun ce wani abu, even their captain bai zo ya ce komai ba. So yanzu Chelsea da FIFA ne dai suke so su investigate. Ya bari yanzu Fernandez jikin shi ya kama shi, jikin shi ya mai zafi. He's trying to wiggle out of this unfortunate situation. Story 2 da za mu duba kuma, za mu je cikin EPL. Manchester United sun sign a defender, Leny Yoro, daga Lille kenan, dealin £52 million kenan aka sign. Manchester United have signed French defender Leny Yoro from Lille until 2029 in a deal worth €62 million kenan, with €80 million in addition, 6.73 million pounds in add-ons. The 18-year-old centre-back has signed a 5-year contract at Old Trafford with the option of for an additional 12 months. Yoro, who made his Lille debut at the age of 16, had been linked with Real Madrid and Paris Saint-Germain, while Liverpool were also interested in him. He played 32 times in the league last season and scored two goals as he helped Lille finish fourth and was named in the Ligue 1 team of the season kenan. A to ina ga da zai je Real Madrid na son shi, kuma Liverpool na son shi da PSG, amma ina ga da farko dai da ake maganan wayannan jita-jitan, ya ce bai zuwa United. He ruled out United completely. Ba daga baya dai muka ga kamar ya zo ya san. I'm sure he sat down, ina ga kamar no, United will give him more playing time. As a footballer da ya kamata, apart from money, ya kana duba inda zai favor career ka. So shi sa Leny Yoro ya ga kamar zuwan shi Manchester United zai fi mishi alheri da instead of zuwa sauran wuraren nan. Ga mu ji abin da Leny Yoro shi kuma ya ce: "Signing for a club with the stature and ambition of Manchester United so early in my career is an incredible honor. Since my first conversation with the club, they set out a clear plan for how I can develop in Manchester United as part of this exciting project and showed a lot of care for me and my family. I know about the history of young players at Manchester United, and I feel it can be the perfect place to reach my potential and achieve my ambitions together with my new teammates. I cannot wait to get started," kenan in ji Leny Yoro.
Welcome to Manchester United. Sannan story 3 da zamu duba kuma, AC Milan sun sign Alvaro Morata daga Atletico Madrid kenan. Ya join AC Milan on a permanent transfer daga Atletico Madrid na Serie A side suka announce, wato jiya kenan aka yi wannan announcement nan. To shi Morata da muka ga shi ya captain Spain to the 2024 Euro champions da wanda aka gama kenan daga Germany, ya yi medicals jiya before penning a 4-year contract with the Rossoneri kenan. Yana da shekara 31 and ya score 46 career goals in 117 appearances for Atletico bayan da ya join su on loan, on an initial loan daga Chelsea a shekara 2019 kenan. His decision to leave Atletico with 2 years left on his contract surprised fans, considering that only a couple of weeks ago Morata had posted a photograph on Instagram of him wearing an Atletico jersey with the message, "I can't imagine what it must be like to win with this shirt, and I'm not going to stop until I get it." Kenan abinda Morata kenan ya ce. Amma daga baya kuma muka ga wai weeks, bai ma kai wata watanni ba, shi kuma aka ga kamar gashi ya sign for AC Milan kenan. A to yana son trophy kuma yana ga kamar to Atletico dai da ben da ba Euros, ba Europa, ba Champions League, yasa yana ga maybe yasa Alvaro Morata ya je. And I quote abinda Morata ya ce: "When you are in a place that for different reasons you can't give your 100%, it is best for everyone to leave." Wato option. Morata said, abin da ya ce kenan wai on what made him decide to join AC Milan, ya gaya ma Sky Italia wai, "A simple thing: the trust shown to me by Zlatan Ibrahimovic, the squad and the coach. I know I still have the best years of my career ahead of me, and I want to go to this big club that is Milan. The truth is, Italians have treated me with incredible respect. I can't wait to go and play there again." Wato cikin Serie A kenan. They have transmitted me all positive things kenan. Morata had seen his playing time reduced a year by, but Milan suna expect maybe following the departure of musan Olivier Giroud, shi ma ya bar Milan, so shi ma ya zo ya maye gurbin Giroud kenan. So lastly kuma cikin foreign tidbits mu, Kylian Mbappe wai is ready to sue PSG over unpaid wages kenan, according to man shi. Kylian Mbappe dai, to mun san yanzu ya bar kasan, ya bar France ya koma Real Madrid kenan daga Spain.
Spain.
Kuma wannan kamar about two seasons, tun 2 seasons ago Real Madrid ke neman shi. Finally dai yanzu an same shi ya rattaba hannu kan yarjejeniya da zai buga wa Real Madrid kenan. A bari mu je abin da shi Mbappe ya ce: "Let's stop saying that Kylian said or didn't say. He didn't say this or didn't do that. In reality, no one can say what happened, neither me nor PSG's representatives, because for 2 years Kylian and the club president, President Al Nasser kenan, Nasser Al Khalifi, always met alone apart from once, and all that has not stopped Kylian from playing since the announcement kenan was made in February. Sometimes when you separate, you have to decide who gets the TV, who gets the furniture or the car. That is where we are. I hope that all this does not tarnish everything we have been through and that we do not live like this" kenan. Abinda maman shi ta ce kenan. So Mbappe dai mun san last week aka unveiling shi daga Bernabeu kenan, inda Spanish Giants 2 years ago suka ta neman shi, suna ta neman shi, amma yanzu finally ya samu new contract kenan and bai regret dai. So muka ga inda ma ya idolize mutumin shi Ronaldo, yayi yanda Ronaldo yayi wannan unveiling nan kenan. To tidbits, foreign tidbits da muke da shi kenan. Za mu dan zagaya mu dawo mu zo mu tattauna ni da abokan aiki na da bakonmu, mu zo mu tattauna kan wannan foreign tidbits nan.
Za mu zagaya mu dawo.
Rayuwa mai lafiya yana haɓaka iko, haɓaka tunanin jiki da jin daɗin rayuwa, wanda ke kayyade tattalin arziki, zamantakewa da muhalli. Ku kasance tare da ni, Nana Amina Muhammad, a kan Baina TV a yayin da zan dinga kawo muku masana kiwon lafiya saboda mu tattauna batutukan da sun ka shafi kiwon lafiya don mu inganta tunanin jikinmu da zamantakewanmu.
Rayuwa Mai Lafiya, this and every Thursday at 8:15 p.m. only on Baina TV.
Koira wo koira izey ba goy. Ganda wo ganda izey ba goy.
Gar ha ga nda ir ga bolsay, za bolsay ha nga ti alaada. Alaada nga ti wo kaŋ iri na gar kaagey ga, ka gar na gar ngi kaagey ga. Da iri mana ka bolsay, iri ma kay ka hehe, ka jar, ka ka to nangu kaŋ a ga hima ka to, wo-din no ma cabe kaŋ iri mana laahidu timmandi. Iri na kabe kar hara ra war bato kaŋ iri na gorandi, kaŋ se i ga ne Hini nda Wa. Hini nda Wa nga ti care diyaŋ. Hini nda Wa nga ti baasataray hora, lasaltaray, iri fillawey, faakaaray nda salmahaaray, kaŋ i ne hã ga bay za zaman tawiilan. Bato da ra, addiina fahamyaŋ no.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟
Irkoy tabaaraka wa ta'ala ka ne aaya ra, walillahi ala nnaasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila.
Masha Allah.
Boro kaŋ gonda hinay nini.
Bonkoynay nda ngi koyra juwalyano senno, politiko senno.
Iri di haya kaŋ dumey jarey, waato kaŋ i huru politiko ra, taka kaŋ da i forme, i barmay, i hungi taka janwey ga. Iri di kaŋ iri ine haataray hinna, ngi no ka cindi i ga kani.
Iri gar hayey sanda iri ma ne alaadawey.
Soŋaytaray no boro na i bay da tureywey ngey alaada hayey ra.
Sugullawey kaŋ go iri hugey gundey ra, hiijawey, misawey.
I ga lefe baaji beeri fo te. Lefe baaji beeri fo i ga na te. Iri ga na ta.
Lefe baaji wo nga ti afo?
Iri ga na ta.
Valizo. Wo ya, wo ga fansi ga faham a se. Valise wo, afolloŋ.
Baaji beeri fo no kaŋ hay kulu si kaŋ si huru a ra.
A kulu ga ba beerandiyaŋ.
Ayyo.
A mana daŋ ka ka dukuri nda seba taka da no di zafarta
hiija, ayyo.
Izo daga ka ka war kar taka din da.
A si hanga jar.
A si hanga jar boro kulu se za goyo kaŋ na ka ka da, a mana ladab goyyaŋ ka. Baabo mana ladab goyyaŋ ka te. I ka koy ɲaŋo do.
Ka dabari. Ayyo, iri ma te dabari yaŋ.
Hini nda Wa alhadi kulu subbaahi guuru 8 ka koy guuru 11, Bayna TV DJ ganda. Bayna TV, TV tivo. Bayna TV, connected to your world.
Vendetta.
Auren dolen Dilan da Baran saboda rikicin jini
Bana bırak.
ya rikide zuwa soyayya ta gaskiya a kan lokaci. A wannan rana mai duhu, lokacin da suka yi bikin aure da ainihin bikin, mummunan harin da aka kai a gidan ya kawo rabuwa tsakanin Baran da Dilan.
Gözümden akan tek damla yaşa bile tahammülüm yok. Lütfen bir daha ağlama.
Dilan ta yi ɓatan wata 3. Baran ya haukace da haushi, ya tayar da dukkan kabilar don neman matansa. Baran Aga ya tura mutanensa ko'ina, ya sha alwashin gano duk wanda ya ɗauki matar da yake so ya sa su biya. Amma a wannan karo yana fuskantar makiyi mai ƙarfi da ba zato ba tsammani.
Sana aileni unutacaksın demiştim.
Vendetta.
Jarrabawa mafi girma fiye da waɗanda suka taba fuskanta tana jiran Dilan da Baran a wannan babban yaƙin da za su yi don sake haɗuwa. Wani irin sirri ne Sabiha Imiroglu, wanda ya sace Dilan,
zai shiga cikin rayuwar mutane biyun, kuma ta yaya waɗannan sirrin za su shafi Dilan da Baran?
Vendetta.
Bırak kızım ya. Ne olur. Orhan Bey, ne olur bir şeyler yapın, kız yanacak. Yavrum bırak. Bırak yansın.
Shin miyagun mutanen
ko kuwa soyayyar Dilan da Baran
za su yi nasara?
Vendetta yana zuwa muku daga ranar Litini zuwa ranar Juma'a da ƙarfe 7 na yamma a Baina TV. Vendetta. Soyayya tana iya kayar da kiyayya.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Mun da muka kawo muku foreign tidbits kenan. Za mu shiga mu kawo local tidbits kuma, sai mu zo mu zauna mu discuss wato biyun duka. Kar ku manta, ina kira ku turo muna sakonnin ku kan 0556 0 010, 0556 38010, 0556 316 messages, WhatsApp messages line mu kenan. Ku turo muna sakonnin ku kan 0553 683 010, 0553 683 010. Yanzu bari mu kawo muku local tidbits mu kenan. But before da mu kawo local tidbit, briefly bari mu discuss foreign tidbits na abin da ke ciki. Mbappe da yake su da Morata kuma da ya sign to Atletico Madrid, sannan kuma Leny Yoro signing for United, da kuma na wato Enzo Fernandez kenan. Bari fara da kai, Manan.
Na ce kamar with Enzo Fernandez, ya kama Argentina. They are one of the countries nan da ce kamar they live their life like su ba ruwansu da abubuwa da yawa. Irin a ce racist nan, they are not really educated about it. So su yi magana anyhow, ba ruwansu, but they don't really mean what they say. Kamar da aka zo aka yi magana about Enzo Fernandez na chanting about racist, he said that spread it. They are all from Angolas, right? They are all from Angola. They sleep with sub-Saharan people. Their mom is an Angola, their dad is a Cameroonian, and on their passport is French. Those words now, to him now, according to what McAllister said, they didn't really mean that. They didn't really mean a form of racist to these French people. Come on, let that slide. Two, McAllister in a Liverpool. Why is it that Liverpool players, after that statement, they approach him secretly to confront him? "Oh, Charlie, what did you say?" But then Wesley Fofana, player in Chelsea, they have to out, is on Twitter wai unhabited racists. So like when ya create any impression, come on, He had a problem with Enzo Fernandez or not? No, you should approach him. Su Christopher Nkunku ba su zana komi online ba. They just unfollowed him after ya expose guy, because this case should be an indoor case. Like Chelsea alone will settle it. Yanzu ya bar Enzo ya kuma ya samu wani case kuma wai yanzu 11th September an sentence shi. Wani case ya samu wani police, he was in a red Porsche, he escaped just because of this racist case ne samu nan. If a ce kamar players nan su ya su samu hankali su approaching shi in a secret way, this case will not even call yaka career shi matters ya yi bata. To an ya suspend, an ya ce an ba shi suspension, kuma Chelsea ya sai shi kudi mai tsada, bai so a take risk. Either a suspend Enzo ko a ban shi, ya affect Chelsea. Don yanzu in ka duba position Enzo Maresca need Enzo Fernandez right now inda Chelsea yake yanzu hakan ga. Kuma inda Chelsea bai samu Enzo ba, Chelsea ya yi struggle. Akwai players da za su buga position Enzo, akwai Lavia, but then they are not up to Enzo standards inda coach na ke so, because in ka duba Copa America, the kind of passes ball na Enzo ke bugu compared to Chelsea squad right now, Chelsea need Enzo. Sai inda na ce inda players nan sun samu hankulin su, sun gira ya zo, they approach him, because they were Enzo was in the team for two seasons. He's not a racist. I think last time the Akama Vinicius racist, he was against it. They should tell you that this guy is not a racist. Argentina, this is how Argentina is. They live like an uncultured people. They are not really educated about racist and this kind of no. Kuma they said it out of joy. Mun doki abu muna magana. And even they, after years, if you one word now, not less than 5 minutes, about apology wanga. So even
Saboda after black backlash nan kenan.
Ya da ba da apology.
Ya apologize kuma ya take down wannan video na.
Even till now.
Ba don ba shi backlash ba. I'm sure he would have left it.
Till now, players in Chelsea now kuma they are having problem with him right now.
Ni ban taba ganin baki cikin Argentina national.
Kai ka taba ganin ma black ko ba ma team Ko ba ma team na ba, ka taba gani a ce wannan baki ne ya fito
Baki ko coach cikin national ka taba gani? Argentina. Man tara su sun yi su kare su ce kamar oh ba su shara su.
Oh, but they are not But they are not racist.
Look, have you read about the history of Argentina and slaves?
Argentina.
Have you read about it?
Yeah, I have.
You haven't read. Then if you have read it, you won't be saying they are not racist.
I have read it.
Drop that issue. But in so da me da ka kara kan wannan?
Eh, wannan zan kara ne shine ina jin daɗi mun samu Euro. Eh, ah, kika ce foreign team because kika kamar last season United mun samu matsala da yawa da because shi coachin mu bayan nan yana so ya ƙarfafa bayan nan kan Martinez ne. Shi sa kaga kamar Maguire, ya sunan shi, Tom Lee, da Wan Bissaka, tun last season suna cikin list da ake so a salame su ta ga tana, amma mai saboda ba a samu wani team da ya approach su ba, kuma saurawansu shi zo taimake coachin nan, because mun ga matches da Tom Lee ya ci, ya fabi matches ya ci musu goals. Mun ga Maguire, Almighty Maguire, a man of the match duka ma za samu.
Maguire, the problem.
Maguire. Maguire, amma season ga dai tuna dai.
And Leny Yoro ya zo.
Ya zo.
Then that means an bench Maguire kenan. Leny Yoro.
A Maguire Maguire in Chelsea na so mamun da ke mu ba su.
Chelsea da yanzu sun je ba su don kasa lokacin da suka zo suna neman shi, Manchester fans na addu'a ana ana yanzu ban san abin da ya juya ba.
Mun addu'a. Na ce miki har gobe addu'a ba mu gama ba.
To yanzu Ba ku gama, kuna so su je Miki kun karɓe.
Eh, Eh, su karɓe shi.
kun karɓe shi.
Ah.
Kun karɓe shi.
Maguire ba ƙaramin player ba ne o.
A taguri kabingo.
Ba mu samu Euro yasa ya je.
Abin da ke ciki ne ba magana Enzo Fernandez ne. Ina gan inda akwai wani garin da za a ba su problem, it should be France, not Argentina. Saboda 2000 and abin ga 18 suka doki World Cup. Suka doki 2018.
1998.
Ah, recent.
Da suka doki World Cup na.
World Argentina.
Da suka doki France suka doki World Cup
Ah, France.
World Cup.
nan. Ai farkon waƙa da suka ce sun stop yaron da ya zama a cacan nan, which is Messi. Sun stop shi, sun ja shi ya koma baya, bai yi komi, shi suka yi mishi dariya. It was the same way.
But that's not wanga.
Video na aka yi shi.
I think abin da ya sa ba it's complicated.
No, ba ma mu come to think of it, Disasi wani gari ya fito? Leslie Ugochukwu wani gari ya fito?
Nigeria.
Fofana ba Ivory Coast ya fito ba?
Ivory Coast ya fito.
Ah, isa wani ya ce maka kaman ba ka
Well, but I think what
It's even something da ya bari ka ji daɗi because yana gwada ma fans kaman ba kunnan they can't live without you people.
Mubarak, I think abu cikin video na abin da ya yake da tashin hankali da suka ce wai they sleep with No, and then they sleep with trans people, trans kayan musa kuma transgender yanda suke wanda suke
Sub-Saharan people.
I think that is the only problem that yake.
That's
Amma Wesley Fofana ya react too early.
Yeah, it's too early.
Because kin gan ba football, cikin football duka Enzo Fernandez ba racist guy ba ne. Because mu mun duba shi Chelsea kuma mun san da yake. Trust me, if racist person ni na zama nan gaya muku kamar racist person. Amma ka duba, even ka duba ma relationship shi da boys nan, duba shi Jackson. Lokacin da Jackson ya buga matches ma ba goals, shi ke bayan shi. Ran da Jackson ya ci goal, kamar shi ya ci goal nan. Kayan da abin ya happen nan, Jackson ya yi fast ya fito ya zo ya post a picture of shi da Cucurella da Enzo Fernandez. Ya Portray kamar guy nan ba aka yake ba.
Suna zaune. Ba haka yake
Don me yasa ne Jackson bai follow shi, bai unfollow shi ba?
Yeah.
Yaron Benoit Badiashile ai bai unfollow. Don me yasa bai unfollow shi ba? Amma Fofana ya yi fast ya issue na ya doke shi on a different level. Kuma ga kanan kai kana zanne gida ma ne baka komi kana damu mu ne. Ka gani? And apart from Chelsea, in ba abin da Fofana ya yi nan ba da magana nan da it was cool oh, because France knew what they've done to Argentina. Okay, Argentina, Copa America na France ya buga wani. Why did they bring France inside? It's because of abin da France ke yi musu.
Isa they were being suna revenge ne kenan.
Abin da suke yi ma juna ne.
Sun saba ma juna ko.
Yes. So why is it about su da abin da suka buga final, ya sunan gari na Colombia?
Colombia.
Don me yasa ne ba mutanen Colombia suka attack ba? Even World Cup final nan, after World Cup final nan ma da suka da France suka buga nan ma ba su abin da France ba, but they used that song in
Ya bari ma a lot of people thought da wanga ne yazo, a lot of people suna tama ko Qatar World Cup nan ne 2022 suka yi wannan. Ana tama old video ne.
Kuma ba
Oh, a lot of people thought it was an old video. Kuna ake draw attention kamar no, recently ne Copa America ga suka yi wannan video.
Isa abin da ke ciki ne Enzo Fernandez dai, if they are going to be banned, then ya kamata ban the whole Argentina team ne. Isa ba ka iya ka single out one player ka ce.
Ai yanzu akan gaba is because shi ya post video na shi yasa ya
Ba shi kadai ya post video na ba, mutane da yawa waɗansu ma yi live video ma an post.
Leandro Martinez. Leandro Martinez dem wanga
Manchester United.
Inter.
Inter Milan.
Inter Milan guy, Lautaro
Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez.
Martinez wanga Marcus Thuram bai unfollow shi ba.
Ah.
Bai unfollow shi ba.
Eh, unfollow shi gan ko ya ci go. Eh, unfollow shi kai Fofana nan ma ba wani abu kake ba mu kirki ba. Ka zo ka stop muna wanda ke control midfield mu kuma dai ai ya zama sabon magana. Saboda Enzo Fernandez nan bai yi ƙoƙari ba, ya kamata bari isan kan bai yi ƙoƙari ba. Amma ka duba lokacin da United kuka samu issues da su Anthony da abubuwa, an solve cikin team nan ne, ba fita da issues nan waje ba. So Fofana first should have lokacin da Lukaku ya je yi interview, ya grant interview, ya yi wani maganganu da bai dace ba.
Still,
Chelsea sun solve issue nan cikin abin da aka bashi ban of matches maybe kamar 2 ko 3, sannan ya zo ya buga. So at least Fofana should have reported to the Chelsea hierarchy first and then I continue. In dai ya kai da za a je gaba ne sha je gaba. But you don't just, kuma yana da influence cikin club na, because come to think of it, bai jima ba, amma shine mutumin France da ya jima Chelsea o. Ya jima ya fi su duka. Yasa wanda ke zuwa Chelsea duka as a France player duka yana call shi ya tambaye shi ya wurin nan yake. So he has influence cikin Chelsea. Don shi ya zama England ya jima. Apart from Chelsea, ai Leicester ya fito ya zo. Kafin ya zo kuma shi nan already he was a Chelsea boy already, shi ya confess shi yana son team na, so he started following the team for a while. Yasa yaran France na da suka zo dukan na albarkacin shi ne suka zo, because kowa na call shi ya yake, shi ya ce yana da kyau ka zo. Ugochukwu ya yi wannan magana, Malo Gusto ya yi wannan magana, Nkunku ma ya yi wannan magana, su duka suna respecting shi. Isa da ya yi wannan abu na shi ya bari players na duka suka koma bayan shi. Isa abin da ke cikin dai ne Argentina dai mu da mu duka ba mu duba abin da Chelsea ce, amma dai akwai wani fine dai it's supposed to be for the whole Argentina Nina country now, not only Enzo Fernandez, because Enzo Fernandez nan ban gan laifin da yi ba. Abin da ke cikin shi da yaron nan Wesley Fofana, in ya koma Chelsea, they will sit down and then have a tete and a tete affair, and then shi su abin da ke cikin duka shi A bari shi haka.
Alright, to ina ga bari mu shiga cikin local tidbits mu. Hawa yau dai ina kira ga masu kallo ku turo muna messages ku akan 0553683010. Ku turo muna WhatsApp messages, so 0553683010. First story da zamu duba kan local tidbits mu shine wai Kotoko propose key change to Ghana Premier League foreign player regulations kenan, where Asante Kotoko are set to propose a significant change to the Ghana Premier League regulations. The club plans to submit a proposal at the next Ghana Football Association Congress to increase the number of foreign players allowed in each match day squad. Currently, clubs can register a maximum of five non-Ghanaian players, but are limited to fielding only three in a match. Kotoko believed that increasing the quota would enhance competition and strengthen the league overall. The proposal follows the club's recent signings, including the impressive Congolese defender Samba O'Neil, who has already made a significant impact. Additionally, they have brought in two Sudanese players, forward Abdul Rahman Uef Yagub and then defender Ismat Hasbagadi. With plans to add more foreign talent to their squad, Kotoko aims to bolster their chances of success in the coming season. Kenan. It remains to be seen whether the proposal will garner enough support from the GFA Congress to be implemented kenan. Abinda su ma suke cewa kenan, saboda sun sign wasu suna so a sake wato a sake wasu rules da zai favor su, wato a Asante Kotoko kenan. Na sure ya other clubs nan kuma sun support, saboda suna da foreign players cikin teamun su. Wanga dai old Kotoko squad kenan, yanzu haka ba mu ga sabon ba tukuna, wanga an offload su dukansu. Yasa Asante Kotoko, we wait to see how it goes at the GFA Congress kenan. To story 2 kuma dai kan dai Ghana Premier League 2024-25 Ghana Premier League fixtures, wai za a announce shi July 29th kenan. Okay. The schedule for all the 306 matches will be released by the Ghana Football Association on their website kenan, www.gfa.org, da kuma social media outlets su. Daga ƙarfe 9 kenan za su buga wannan na 900 GMT kenan, 9 o'clock. The Ghana Premier League fixtures will detail the 34 matches for each team for the 2024-25 season to enable the clubs to plan for their full season kenan. The association had already announced the start date for the 2024-25 term. The start date of the Premier League season will be confirmed, with the campaign starting on September 6th, some 82 days after the 2023-24 Premier League concluded on June 6th, 2024 kenan. Fans are already looking forward to the campaign. Fans are looking forward because most teams, wasu sun an kawo an yi new signings, wasu kuma sun je wasu wurare. Most of all kuma, above all dai, wanda kuma suke ƙoƙarin zuwa Africa, zai zama musu dama na fara testing waters kamun su je Africa kenan. Still dai kuma cikin local tidbits mu, to wai wani app da aka unveil mai suna Soccerloca, ya improve player marketability and scouting and a whole lot, but only players but managers and even scouts da sauransu, da yasa an officially an launch shi kenan a Ghana, saboda a kawo wannan a event na an yi shi daga UDS Guest House daga Accra. Ranar Laraba aka yi wannan, in partnership with the Ghana Football Association aka yi wannan Soccerloca app application na kenan. So shi yasa duka wanga dai an yi shi ne, an yi shi tsakanin mata da maza, for all male and female onwards kenan. Zai provide players with the user statistics, profiles da general information. Yana kan app na, kamar kaje zaka je ka sai abu, in ka je yana kan app, in ka duba shi Soccerloca nan ka same shi a wurin nan kenan. To abin da ke ciki. So next story da zamu in ji, wanda ya kawo shi app nan kenan, Lionel Foy kenan, abin da ya ce wai majority of our clubs have not seen the need to invest in platforms like Soccerloca, but elsewhere the information is readily available because they have invested in multifaceted platforms to expose and market their talents. Ghana FA Communications Director Henry Asante Twum yayi wannan magana wai, and I think Soccerloca is here to solve a very important and huge role that has been left in our industry. At the event, CEO and founder of Soccerloca, Lionel Foy, said, and I quote, "The clubs can also track the progress of its core group players, and when it's time for selling players, the club could easily list the players they want to sell on the market. Okay, we want clubs to be able to make money from passion that they have for football." The app will also permit uploading videos of players. Is available for download on iOS and then Android kenan. Duka another aspect da zai bari league ya yi very attractive, ba shi wani ma ya zo gane ba, inda yake kasan waje, kasan duniya duka, in ya je kan app na tuna an upload videos and pictures and whatever improve progress in players na duka yana kai wannan. So mu zo kuma mu zo kan Hearts of Oak. Former Hearts of Oak CEO Ariza Ko kenan da muka san shi, wai yana advocate for youth leadership a cikin kungiyan kenan. Shi Hariza Ko yana kira wai a kawo young young appointments from players to the management and a cicire wa'annan mutane. Wai, and I quote what he said, "You see what is happening now? You see, in my time we had a good board of directors. When I look at the recent happenings, you need youth to run Hearts of Oak, not old men." Hariza ko ya ce kenan. To shi da wangare da su da Alhaji Akombi kenan aka wulga ma shade. Rastaman throw one stone. Eh, nyauta kuma kwake wulga ma shade kenan suka karɓi. Wai, and I quote kuma, he went further to say, "The club needs very active people who will be able to create and bond with players by visiting training grounds regularly and giving players the attention they require," he said. Would they have enough time to come and run Accra Hearts of Oak? Will they have time? Those members who are there now, are they going to the training grounds, to the camp to look after the boys? The boys need attention. Footballers are like women. If you don't give them attention, how do you get results from them? To shi ma abinda yake ya ce kenan bayan wato cin da a Kumasi Hearts of Oak suka yi wa Hearts of Oak ci 1 da ci 2-1 a Democracy Cup da aka buga, duka ya kawo damuwa. In wannan cin ya hada, ya samu three times kenan da Hearts of Oak suka yi nasara kan sorry, Kotoko suka yi nasara kan Hearts of Oak kenan. So next story da zamu duba kuma da local tidbits, wai post 2023 AFCON probe is something we would definitely do, in ji Wisdom Kwabena Woyome kenan, ranking member ne na sports committee a Ghana's parliament kenan. Bayan abin da ya faru daga Cote d'Ivoire dinan, yadda Ghana suka fita daga group stages, wai ya kamata a zauna a duba abin da ya faru and then we look at the way forward kenan. Su ma sun buga wani match da su parliamentarians da su da ex Ghanaian Black Stars suka buga, yadda su parliamentarians suka ci su 3-1 kenan, curtain raiser wannan event in Democracy Cup da aka buga kenan. And I quote abinda Woyome ya ce, We've gone through some changes in parliament. Some new standing orders are coming in and all that. In fact, it was yesterday that the new ranking order kicked in, and now the ranking member is now the chairman, and the chairman is now the ranking member. That is what happened. So we will have our meetings definitely. It is something that we need to do because it is a public interest matter. So it is something that we will definitely do in the interest of the public kenan. To lastly kuma, a new signing Kotoko mai suna Samba O'Neil, wai yana jin daɗi da ake kwatanta shi da Sergio Ramos kenan. Mu ji abin da shi ma ce, wai, "I feel happy. Kotoko is a big club and I was playing against Hearts of Oak, which is also big. That is why I wanted to show myself to Kotoko supporters that I'm here. I am happy to hear people say that, compare me to Sergio Ramos because that is my role model. So me too, I want to play like him, in ji wato Samba O'Neil maganan da ya yi kenan. Bari mu zo mu tattauna da ni da abokan aiki na da bakonmu. Bari fara da Sule. Sule, ka ji maganganun da ya faru cikin local tidbits mu kenan.
Na ji, kuma wanda story da nake da interest more kai shine na Soccer Locker app da aka Aka launch da kamar from some few weeks ke ga mai magana yadda za a yi clubs na clubs owners su ta yadda za suna generate kudi suna ba kansu.
Aka launch.
Kinga with this coming of this app number is it came at the right time, because kin gani at times yadda ake samun matsala gurin transfer player da club owner ba su san da zama ba, so guda no sheki ji kaman ana jejeniya kan player. Kin gana? So with this coming of app akan gaba, at least kai da kake son player mu Ghana saboda me ba mu da haɗin kai, kuma yanda muke ababenmu like ya bar mu kowane lokaci muna baya. Ke yana sana because one app akan ga bai fi a ce yanzu Zai zo ba, ya kamata yana nan for the very long time.
zai zo.
Kin gana? Kuma zuwan shi ya help kirba da aka launch ba me ya sun samu ya help for them to generate money. Kin ga na kuma for them to excel their players as well. So zuwan shi is a well welcome, kuma I hope ba wai za a yi shi bane yanda waɗansu daban za su benefit.
Wasu ba su benefit.
Wasu ba su benefit.
Yasa Abin ya inda ya balance.
Ya balance dai.
It's not a problem.
Is not a problem. Kuma second story wanda zan duba shine maganan Arizako. Ki gani, gaskiya na Allah, Asafo manyan da suna samun kunya.
Alhaji Akambi.
Eh, suna samun kunya.
Da sun ya wuta maklo me suke suke samu kunya.
Wallahi suna samun Because kin gani yanzu da karfin su ya kan nan, kin ga tina nasu dai ne kawai. At least they should be there motivating the team, but not interfering kin ga Affair ba.
interfering in the day to day affairs. To ai duka cikin motivation nan ke.
Ah, wanga ba shi bane, wannan ba motivation bane, they are killing their spirit. Kin ga sai na because wani magana na nan ma da za ka yi wa team na ma da kashi ma ya ki spirit team na. Sun yi lokacin su ya wuce nasu dai ne su mara musu baya, amma su ce kamar kowane lokaci wani decision za a take sai su zo su zama su za su take wannan decision na, at least bai bar team na zuwa gaba.
Bakin suna
Su da suke wajen nan, eh, domin ba annabi wani irin cin gaba a su ya ci gaba, at least su je wani su zo. Ki ga tina because in dai kudi ne, kudi ma nawa suke sawa ciki?
Hearts Da kanshi ma baka gane problem Hearts ne, kama yi ma Hearts baki, kama ai musu baki.
To as dai
Hearts da Kotoko, ni magana su ni na gaji yanzu, ba su ma na yi magana ni yanzu.
Goma Kotoko ai.
Goma Kotoko kai.
Sha ce goma a to Kotoko sun ci a shekaran jiya, sha ce musu goma Kotoko.
Wannan sun ci su Ma in za a yi magana nasu, gidansu da ke yoyo wai ba kyau.
Amma gidansu na yoyo, amma still saboda gidansu na yoyo nan suna son su improve, domin Allah domin annabi as yana struggle when improvement ke kamar like they are trying to make.
Ba ba da kudi.
Eh.
Ba ba da kudi.
Na ce ma player za a sign.
Kotoko na ba da kudi.
Kotoko na ba da kudi.
Wannan da sun ba da kuɗi.
Suna ba da kudi.
Na ce miki Enoch ga dafiya ce as mun sign Enoch.
A sun saura na ai ka sun ce suna use wannan.
Wai Eh.
Eh, suna use wannan advantage kamar Allah su big big club ne 100 and
Ka samu exposure ka wuce.
Kai samu exposure ka wuce.
Was striker fi Desi Mukwala da Kotoko isa ke shi nan.
Hearts ba su biya.
Has had the chance to sign him.
They cannot pay.
Na ce ma duba Enoch.
Hearts ba su su sign Mukwala because Kotoko su business club ne. They brought him because suna son su ya zo ya karbi suna ya je.
Ya je ya sa su samu kuɗi.
Sa suka nemi Wani exposure, suka dibiya shi, ya samu ya je AFCON. Da ya je AFCON nan kuma na ya je ya start ne, ba wai ya je baya ba ne. He started and then because of that na ya bari abin ya yi kaman idanun mutane sun ya zo kan boy na, and then kudin da aka kawo nan, it will do a lot for Kotoko.
Ya zo kan shi.
Ya ma Kotoko aiki.
Yeah, a lot, a
It will do a lot for Kotoko.
Ah, ban son buga figure na, amma kudin da na ji nan, abin da zai ma Kotoko nan ya yi take care of them the whole season.
So why can't they keep him for the next season?
Su Kotoko ko dai
Kagan ba.
Ah, no, Kotoko.
Kagan Kotoko ya ja zama ya ja ya ja zama selling club.
Ah, next season kudin ya yi drop ai.
Kagan ba, sometimes kana da opportunity nan ka yi shi yanzu. Ai ba shi the first player da Kotoko suka Su Fabio Gama.
Suka siyar, yeah.
Gama,
su nawa Kotoko ya samu kan Fabio Gama?
Gama,
Ya wuce free.
Free,
Contract ya expire.
Sonny Yakuba.
So ka samu, yes, before Mukwala ma akwai wani striker.
Sonny Yakuba. Sonny Yakuba.
No, akwai wani striker ma.
Yaron
Mbella.
Mbella, yeah.
Ya zo ya buga ball, ya good, very good striker.
Mbella,
Ya fi Mukwala ba.
Yeah, very, very, ya fi Mukwala, yeah, Mbella ya fi Mukwala.
Ya fi Mukwala, ya wuce.
Cameroon ko?
Amma yeah, amma da ya wuce na shi ma career nan ya je ya faɗi wannan Kotoko ya cire hannun shi ciki.
Ya je ƙasa.
Amma kagan boy Frank.
Ai su mutanen da Nana Yaw Amponsah suka kawo.
Yes, Mukwala nan shi yana da future. And Kotoko deal da suka yi nan dukan nan good deal suka yi, because akwai wani abu da ake kiran sell on clause in deal nan. Ko yaushe ka sere shi, su akwai kuɗin da zaka ba su.
Ba su, okay.
It's a deal now and a deal in future kuma.
In Future.
Suna work both ways ne. Isa su Kotoko nan su aikin da suke yin kenan. Yau ba batun league bane, ayin Kotoko na so ya doki league, akwai strategies da zai put in place ya doki league. Yau nan it's about su sell club su mai kuɗi before, because an tun achievement da aka yi ko aka ba da 50 years ba team da zai
Kaga Kotoko kaga Kotoko ba wai su samu kuɗin nan ba o. In su samu kuɗin nan ba yau Kotoko su masu da player ba. Stadium kirki ma ba su da shi. Ya fara sai da player da suke sai da player kuma kuna fumble kuma. Yanzu aka ga ba bai fi a ce kaman season ya end, Kotoko da Hearts ba su represent Ghana at international continental ba, abin kunya ne.
Ai ka gani wannan
Because me sai ba su keep players.
Kuma aside from ma ba keep players na, kaman ba they are still living on past glory o. Wannan past glory nan ba su ci gaba.
Shi ke cikin hankalin su.
A ce kaman Kotoko haka har yanzu Kotoko ba su da stadium.
Imagine, amma yana sai da player.
Nasu Stadium har sun kun bari na Dr. Che ya zo yake cikin ku ya je ya yi yana da shi nashi.
Da yake cikin cikin Ba.
Yanzu ma suna jin kunya inda Dr. Che ma ya ce su zo su ya zo ce su zo su use stadium na.
Oh, su je.
Kunya ma ah kunya bai bari su je.
Oh.
Kunya bai bari su je. Gashi na at least ba kyau ba kyau has suna da Pobiman. Kuma it's a very nice structure, nice facility suka ajiye wurin nan. Isa so
Kin ga wannan na Hearts nan ba mutum guda ya take shi upon himself Yake so ya yi.
to do it.
Asante ka ce kamar team nan naka na gold cikin kwanan ka ma kai da gold ne. In ka
Kuma filin nan kuma akwai.
Kika ce fili.
Eh, a fi ne na so maybe filin da za a ba su su gina.
In suna so kuma su gaba ɗaya ma stadium nan shi ma ya an yayi.
A mai da shi Kotoko.
Eh, Kotoko.
To ina zo Dream FC su gana ya yi TNA Stadium ma yanzu.
Eh, man, eh.
Dream FC o.
Dream FC back yau baka compare Dream FC da
Because me su da suke wajen nan ba they are doing the right thing.
And the thing is that kagan ba su Kotoko nan da Hearts nan is just like a traditional club.
Club. Amma su
It's about abin da fans ke faɗi.
Ba su ji. Ba shi suke yi ba.
Ake jin. Amma kagan team da ke zuwa, duba su Samartex.
Samartex, da su Nsoatreman da Dreams FC.
Nsoatreman da su Vision da su yanzu suka samu exposure suka shiga nan. They want to do something. Ana so a yi wani abu. Isa kai ka duba abin da za a yi. Ka san Vision an tun kore coach ma bai qualify because ya tun wuce, an kawo former Hearts of Oak Coach, an nemi shi apartment, komi abin da yake cikin duka, komi komi an baka, kana jin daɗin ka.
Coach.
Ka understand? Amma su Kotokon nan su sun move from that stage na, because two abin da yake bari suke jin daɗi ne. Mun tun yi abin Kotoko Hearts, ko me za a buga caci Kotoko Hearts, Democracy Cup, ba ya cire.
Kotoko da Hearts,
In ya zo ya kai point da ake cire Olympics, maybe Aduana a za a buga, sun san kamar ido ya yi zafi.
Yasa yanzu haka the right ne ba smaller team da suke zuwan nan.
A ba su dama ko.
Ah, kaman mun ga abin da Dreams ya je yi, kin ga tina before kwa za su kuma mun ga
na lokacin nan they needed only some small equipment ne a yi a qualify je final.
Haka ne.
She ba samu Amma at least inda ma money zone da suka kai ma suka fita cikin belle ma money zone.
ba ka samu ba, amma abin da suka yi nan Money zone ma suna money zone sun samu kuɗi.
A sun wuce masu.
Ah, sun wuce money zone.
Ai sauran one match a buga final.
Final, semi final.
Semi final.
Ai money zone na ma an ci zone.
First leg su ma da suka buga da su da Zamalek ma sun yi sun I think they played draw.
Draw, suka zo nan Plan B aka musu ganga.
So da suka zo ganga ne dai. Plan B kuma experience mutane suka doki suka ci su da shi. But you think in Dreams FC suka sake samun dama shiga zuwa CAF Champions League ko CAF Confederation Cup, ba su yi ƙoƙari?
They've learned the Yanzu akan gana sun san yadda wurin yake.
They've learned. Yake.
Isa sun san yadda za su step. Maybe the next time da za su je Zamalek, sun je su nemi win, ba draw.
Ba draw ba, yeah.
Because sun san kamar tun da last time mun buga draw, yau dai mu ya mu ci.
To kaga abin da ya kashe Dreams kuma kenan.
Isa abin da ya kashe mu kenan. And then even when the game was going on, lokacin da aka ci su wannan, somebody should have told them that
Sai suka lose hope.
No, the
mu ya mu zo mu ya mu fashe mu ci.
Zamalek. Kowa bane.
Mu ya but lokacin da aka ci mu nan problem mu kenan most of the time ba only Kotoko.
Ai Karim Zito da kan shi ma da aka wannan match nan, post match conference shi yayi magana, ya ce kamar They lack confidence ne yaran nan, kuma he won't blame them saboda yara ne. And then I like the fact that yanda ya bai doki kaman blame ya dora musu kaman a'a, they are very young team.
A duba yaron Hamza, small boy ne.
Eh. Small, like
Yaro, kin gani ya da kaman Kotoko ne da su sere shi.
Da shi.
To ka sani, ka san kamar wangana bidan shi. Ka san Newcastle na bidan shi.
Da Hearts ne. Da
Newcastle na bidan shi.
Abin da ke kashe Hearts da Kotoko kenan.
To yanzu da Kotoko yanzu ya zamu yi da su?
Yanzu yadda zamu yi da su ne ba su je relegation sai su yi wayo.
Ai kudu da aka yi ma Hearts da Hearts da suna relegation suna buga.
No, da Hearts ya je relegation league ba duba.
Na God. Ba duba, da su da Na God. Da su da Na God FC za su buga yanzu suna fama an gama su da su.
Na God ma good team ne.
Eh,
God ya ci Hearts.
Shi nake cewa
Saboda Na God Vision ya damu Na God, da Na God ya zo.
Shi ne nake cewa ba.
Aga kuma Na God kuma na kasan mai team nan ba mai Ghanaian ba ne. Yasa bai samu mutanen kirki ba, amma yanzu nan ta je zama.
Aka ba Shi na ce ba inda an bar Hearts da su da Na God na fama da ya yi daɗi o.
Ya duba yadda zai yi. Yanzu ni na Hearts ma ni team.
Yanzu Vision ko.
Ina kamar jiya, da ko jiya kenan list stadium da za a use ya fito. Supporters yanzu jiya duka da an yi ana confusion, ana haka me yasa ba su ba include Legon ciki ba, aka je Accra Sports Stadium.
Vision FC.
No, magana Hearts of Oak.
Hearts of Oak ba.
Suna kamar yanzu
Legon ba su ba su. Do you know why? Saboda Legon, lokacin da Legon ba renovating shi yayi kyau haka ba.
Suna neman kuɗi
Suka ce musu su zo.
An bi su.
Wai ku zo ku gyara kaɗan da za ku gyara, ku gyaggyara ba she mu bar muku ya zama home ground. Ka sani as usual ai.
Ba su a cire.
As da kwaikwai ba su a cire kuɗi. Shi aka ƙyale su. Yanzu kun tama ba su ya masu approach.
Kudin da za su bi Lagos sun adopt wajen nan.
Eh, su tun adopt. Shi yasa yanzu za ku zo, you come and pay.
You pay.
You pay. Shi yasa yanzu wani kuɗin nasu da shi mutanen da suke ake cinikin player 7000 ma za su zo su biya kuɗi.
Of course. 7,000, eh? Ah, ya.
Su biya kuɗi. Enungwase akwa.
Kaga kuma jiya Vision FC, I did some small inquiries about Vision FC. Now come on, 24 years rise of Vision FC. Vision FC, according to commenting Hamza Obeng, kana come on, they are not coming to play. Kuma ka duba strategy su nan, they abin da ke takali su number, if not first, second, third, they should be on fourth position. They are not going back to Championship again. Hankali su kenan. Kuma na kaman it's a very good na support commenting Hamza Obeng. Saboda me? Saboda players in Vision FC now, I went back to look at their playing from beginning to the end. Kaman ba wasan suke yin ba. Kuma wanga ka duba, kuma ka duba sunan kuma da look at players, mun ka zo cikin Premier League nan out of influence su fara wasa. No, they are promising players. Kuma Vision FC na ce kamar jiya very and a half ya taba Vision FC.
Yanzu kai Vision FC ne.
Oh yeah, Vision FC, proud Vision FC.
Aka je ma Chelsea, aka je ma Vision FC.
No, you can't compare Chelsea to Vision.
Mutum banza ke.
Ba football ba ne.
Ya kamata ka samu mu dai mu Vision FC, mu dai muna bin Vision FC tun lokacin da suke buga, suke use Estate Stadium, park na
Estate is still my home ground Vision FC.
Eh, tun lokacin da ni nake bi, ina zuwa na bi matches sun su lokacin yasa mu dai ba yanzu ba sabon abu ba ne za mu tashi mu ce muna bin muna ciki,
Muna cikin club mu ne.
Vision FC ne yanzu na kare cikin home sana cikin Oh, na yo I boldly say that.
Idan kana ga sun ci Hearts.
Na tuna kaman I think lokacin muna da 12 daga Vision FC, shaka buga match Vision da Hearts of Oak. Kamar wani match ne aka shaka zo aka buga lokacin na su Daniel Amartey duka na shi kasan ya buga Vision FC. Shi su Daniel Amartey, su wani boy ana ce mishi Kwashiga, yawa na ga ya komo Ghana, Qatar ya je buga. Lokacin suke buga Vision FC, Muka buga match na, I think an ci mu 1-0 during those times.
Vision FC.
Isa kana duba mu already nan, the future was bright. Even the year Dreams came to Premier League, mu ya kamata.
Eh, I heard something like that. Amma
Lokacin year na mu muke bugawa, mu muka san abin da ya go on.
aka ba su.
Wannan ba faɗi.
Ni da kana ni ma I had inside information.
It has always been us. Su Salim duka yau, Salim ma ina Finland, ina wani SJK ko wani abu, su duka, su Michael Bedu, duba Michael Bedu yau ina Elfsborg daga Sweden. They were all players of Vision. Su ne players of Vision wanda muke gan su yanzu haka. An zo an taimake su ne saboda an zo an ga an ya samu kuɗi kan su samu su daga baya suka zo.
Kudi kansu,
I quite remember, ina tuna wani da muna camp, muna kwance, bai ci abinci ba, cikin shi na mishi ciwo.
Yana ta
All those people, ka duba, yeah, ka duba su yau inda suka kai. Lokacin baban shi na fito, ya sunan shi, Kumasi, ya zo ya duba shi. Duba da baban nan ya try ya ba yaron nan, har yaron nan kanin shi ma guda kuma ya zo ya wuce Dreams. Yana da kani left back ne, yana buga ball sosai. Yasa Vision mu ba yau bane, mu mun tun Fara wannan abu, muna da players da su Akilu aka zo aka koma su Dreams da abubuwa. Muna da good players, muna da very good an taimake players.
Very, very, very good. On
Bobo ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari da bishi.
Oh, Bobo da ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. On that Bobo notes, su suka yi ƙoƙari.
Even though team ba nashi bane, su Brahmin sun yi ƙoƙari da bishi.
On that Bobo notes, za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau na cibiyan wasanni. Muna gode ma babban bakonmu da ya shigo yau, Mubarak kenan, Honorable Mubarak ya zo mu da shi muka kawo muku wannan shiri. Sannan kuma abokanan aiki na da suka taimaka mini, a Abdulmanan Muktar da Sule Audu aka Alhamdulillah. A madadin wanda suka taimaka muna a wato MCR, Dani Courage da Mr. da suka taimaka muna daga MCR kenan, muna musu godiya. Mr. Dominic, muna gode mushi sosai, da kuma ku masu kallo da kuka kalli wannan shiri kenan. In ba ku ba, ba wanda za mu iya yi wannan. To, a nan za mu kawo muku ƙarshe. Sunana Salma Ahmed Bandawo, mai gabatar muku da wannan shiri, nake ce ku huta lafiya. Baina TV, connected to your world.